Allahu Akbar! Masu saurare, ga wani bidiyo za mu samu ku kamar yadda Sheikh wato Pantami, babban minista, ya tsuguna gaban Sheikh Dahiru Usman Bauchi dan ladabi da biyayya, duk da ɗan Izala ne shi kuma Sheikh Dahiru Usman Bauchi ɗan Tijjaniya, amma cikin ladabi ya tsuguna a gabansa domin ya girmama shi da shekarunsa. Ga bidiyon, ku kalla.
Dan malam ne da ya zo gaban babansa. Dan gidan malam ne. Ba zan zauna a kujera gaban malam. Ba damuwa, malam.
To, kamar yadda kuka ga Malam Sheikh Dr. Isa Ali Pantami minista ya girmama wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi, sai kuma Sheikh Kabiru Gombe wanda ya nuna rashin jin daɗinsa a dangane da abin da ya faru a Najeriya. Ga bidiyon, ku kalla.
Abin da ya faru kwanan nan, gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah. Kuna ganin abin da yake faruwa, 'yan ta'addan jihohin Inyamurai, ana ta kashe-kashe, a ƙona police station, a kashe 'yan sanda, a ɓalla gidan kurkuku, a sake masu laifi. Ba a nan abin ya tsaya ba, babban mutum da har ya taɓa riƙe jam'iyyar da ke mulki a lokacin, aka zo aka masa kisan gilla. Aka masa me? Kisan gilla. Amma dukkansu suka yi tsit, ba wanda ya magana. Sai ga shugaban ƙasa ya fito ya ce wannan ta'addancin ya zo ƙarshe, ba za a bari ba, zai ɗauki mataki. Su saurari matakin da zai ɗauka, zai musu magana da yaren da za su fahimta. Iya abin da shugaban ƙasa ya faɗa kenan. Sai ga dukkan manya-manyansu da jagororinsu da shugabanninsu an woca kamar Najeriya za ta tashi, wai za a je a yi wa 'ya'yansu kisan ƙare dangi. Sai ga abun ban mamaki, wai Twitter wai ta share jawabin shugaban ƙasa, cin mutuncin da ba taɓa yi wa wani shugaban sa a Afirka irin wannan ba, saboda kawai wannan kalmar da aka ambata. Sai ga ƙara an kai United Nation, sai ga duk inda wanda yake cikin kabilar an tashi ko ina a duniya. Ashe duk abin da ake yi da sanin su da amincewarsu. Yaya za a yi ko dai a wargaza ƙasar ko a ƙara jefa 'yan arewa cikin bala'in da za a jefa su? Magana kadai aka yi za a ɗau mataki. Da kuma da an yi magana su ce wasu yara ne 'yan iska da ba mu san su waye ba ne. Yanzu kuma na cewa za a ɗau mataki, sun yi ca. Wai duk da haka kuma har yanzu kai dan arewa kana nan kana bacci, baka san inda Najeriya ta nufa ba. Wai har baka aka nufa ba. Wata ƙasa sai Najeriya. Ɗan Najeriya kana masa faɗa yana faɗa da kai, sai ɗan Najeriya. Kai kana masa faɗa domin ka kare shi daga bala'in da ka hango. Kana masa faɗa saboda bala'in da ake so a jefa al'ummarsa a ciki. Kana ƙoƙarin ya zaka ceto shi, ya zaka kafa abin da daga nan zuwa shekara 100 'ya'ya da jikoki za su wayancan su sun gane me za a yi, sun ɗau matakan da suka ɗauka. Yaya za a yi ko a fasa ƙwaryar ta watse gaba ɗaya? Kuma a daidai lokacin musulmi bai gane ba. Allah ka sa mu gane. Ba karatu ke da wahala ba, fahimta.
To, kamar yadda kuka kalla dai, babu shakka abin da Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya yi wa al'umma, wannan ta sanya ake ganin farin jininsa da kwarjininsa. Haka zalika abin da Dr. Isa Ali Pantami ya yi na tsugunawa a gaban malam, babu shakka ya ba wa mutane mamaki, duba da irin yadda suka raba wato aƙida. Shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi cikakken ɗan Tijjaniya ne kuma wanda yake shugaba a Afirka. Kuma haka zalika idan ka kalli wato Sheikh Dr. Isa Ali Pantami, shi kuma malami ne, amma malami na Izala, kuma yana daga cikin manya-manyan malaman Izala, amma saboda girmamawa girmamawa ce ya tsuguna a gabansa. Sai kuma shi Sheikh wato Kabiru Gombe, akan abubuwan da ya faɗa a Najeriya, babu shakka waɗannan abubuwa haka suke. Babu shakka kwata-kwata 'yan mu 'yan arewa an kusa a ce ma ko ma mu ce an ma rena mu. Kusan su 'ya'yan da suke kudu da abin da suka yi gani ake daidai suke yi, kuma dukansu wanda suke a kuɗin manyan su suna fitowa su kare su, walau gaskiya suka yi ko rashin gaskiya. Ya kamata 'yan arewa mu farka, mu gane cewar waɗannan abubuwa da suke faruwa Dole sai mun tashi mun nuna cewar mu ma mun san 'yancin kanmu, sannan komai zai daidaita. Kuma babu shakka ya kamata shugaban ƙasar Najeriya, kamar yadda ya yi iƙirarin cewar zai bi da su ta yaren da za su gane, ya kamata a ce sun ga ya tafi da su ɗin, ya nuna masu kuskurensu. Babu shakka abin da suke ba sa kyautawa.
To sai rahoto na biyu kenan kuma da za mu kawo muku.
Ƙungiyar ISWAP ta tabbatar da mutuwar shugaban ƙungiyar Boko Haram Abubakar Shekau, kamar yadda ta fitar da wata sabuwar sanarwa. Mai saurare, ya gyara zama domin jin cikakken wannan rahoto da muke ɗauke da shi a halin yanzu da ɗumi sa. Amma kafin nan, da Allah ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa, domin haka ne zai ringa ba ku damar samun labaranmu da bidiyoyinmu a koyaushe da zarar mun ɗora za mu sanar da ku. Mun gode masu sauraron mu. Ƙungiyar ISWAP ta tabbatar da mutuwar shugaban ƙungiyar Boko Haram Abubakar Shekau, wanda ya kashe kansa, kamar yadda wata ƙungiya masu iƙirarin jihadi da ke hamayya da Boko Haram ɗin, wato ISWAP, ta bayyana a sautin wata murya da aka naɗa. A cikin sautin wanda kamfanonin dillancin labarai suka samu, ƙungiyar ISWAP ta ce Shekau ya mutu ne a lokacin da ya kunna abin fashewa a jikinsa bayan karawa tsakanin ƙungiyoyin guda biyu na Boko Haram da kuma ISWAP. Dama dai a watan da ya gabata shine wanda rahotannin mutuwar tasa Abubakar Shekau ɗin suka bayyana. Sai dai ba wannan ne karon farko da ake bayar da labarin mutuwar tasa ba, Abubakar Shekau ɗin, shugaban ƙungiyar Boko Haram. Kawo yanzu ƙungiyar ta Boko Haram da gwamnatin Najeriya ba su tabbatar da mutuwar tasa ba, wato Abubakar Shekau ɗin. Abinda sautin muryar da aka naɗa na sanarwar ISWAP ɗin, inda ta ce a sautin wanda ba a san lokacin da aka naɗe shi ba. Wata murya da ake tunanin ta shugaban ISWAP ce, wato Abu Mus'ab Albarnawi ce, ta ce ya kashe kansa nan take ta hanyar kunna abin fashewa a jikinsa. Mayaƙan ISWAP sun gano shugaban ƙungiyar na Boko Haram ne kuma suka bashi damar tuba ya koma cikinsu. A cewar Albarnawi, shi kuma Shekau shugaban Boko Haram ɗin ya gwammace ya tozarta a lahira da ya tozarta a duniya, a cewarsa. Lokacin da rahotannin mutuwar shugaban ƙungiyar Boko Haram ɗin ta tabbata, wato Shekau, lokacin da suka bayyana a cikin watan da ya gabata, rundunar sojojin Najeriya ta ce za ta yi bincike. Idan ba ku manta ba masu sauraron mu, mun kawo muku rahoton a haka. Mai magana da yawun rundunar 'yan wato sojojin, Birgediya Janar Muhammad Yarima, a lokacin ya shaidawa BBC cewa rundunar na bincike kan abin da ya faru, amma ba za ta fitar da sanarwa ba sai ta samu tabbacin mutuwar tasa, wato shugaban ƙungiyar Boko Haram ɗin Abubakar Shekau. Wani ɗan jarida da ke da alaƙa ta ƙud da ƙud da jami'an tsaro ya ce Shekau ya mutu a lokacin da ISWAP suka yi wato suka kai wa Boko Haram ɗin hari a dajin Sambisa a arewa maso gabashin Najeriya. Dama ko a baya an sha cewa ya mutu, amma sai ya sake bayyana, amma a wannan lokaci ya mutu murus. Shin waye shugaban ƙungiyar Boko Haram ɗin nan Abubakar Shekau? Bayan ƙwace ragamar Boko Haram bayan mutuwar wanda ya kafa ta a hannunsa, wato 'yan sanda, a shekara ta 2009, Shekau ya jagoranci sauya ƙungiyar daga wata ƙungiya ta bayan fage zuwa mai kai munanan hare-hare da ta mamaye arewa maso gabashin Najeriya.
Ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar Boko Haram ɗin Abubakar Shekau, Boko Haram ta shirya hare-haren 'yan bindiga da garkuwa da mutane da fasa gidajen yari a faɗin yankin, kuma daga shekara ta 2014 ta fara mamaye birane da niyyar kafa ƙasar Musulunci ƙarƙashin dokokin shari'ar da suka tsara. Shugaban ƙungiyar Boko Haram ɗin Abubakar Shekau, wanda ake tunanin yana cikin shekarunsa na shekaru 40 kenan, ya goyi bayan wani mummunan kamfe, wato ya goyi bayan wani mummunan kamfe na iƙirarin jihadi, a wato kamfen na iƙirarin jihadi da hotuna da bidiyo masu cike da fargaba, wato masu cike da propaganda da ke da kamanceceniya da na Osama bin Laden. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Babu shakka wannan shugaban ƙungiya na Boko Haram Abubakar Shekau, kafin mutuwarsa ya ajiye abubuwan da duniya ba za ta taɓa mantawa da shi ba. Inda shugaban ƙungiyar Boko Haram ɗin Abubakar Shekau.